Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ba ni nake kiran mata in nemi hoton tsiraicinsu ba, in ji Ado Gwanja. Ali Artwork butuli ne, in ji Horo ɗan mama. A wani bidiyo da Ado Gwanja ya wallafa a shafinsa, ya yi bayani kan wani lamari da ke faruwa, inda wani ke amfani da sunansa yana kiran mata da zummar Ado Gwanja ne, yana musu zancen banza. Inda Ado Gwanja ya baranta kansa da mai wannan lambar waya, gami da jan kunnen mata da suke yi kar a zaton shine ke wannan mummunar ɗabi'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Masoya na mata da wasu ɗan abubuwa suke faruwa, na samu labari, ko kuma in ce na saba samun labari, kusan nayi da shi wannan bawan Allah da yake wannan al'amari akan ya ji tsoron Allah ya bari. Ya nuna mini cewa shi bai shirya bari ba, kuma ya rasa wanda zai canja da shi, lallai sai da ni. Da sunana kaɗai zai yi, kuma ni kaɗai zai bata suna, ni kaɗai yake son ya gana wulaƙanta, ni kaɗai yake son ya yi wa tozarci, ni kaɗai yake son ya zubarwa da mutunci. Zai ɗauki wata lamba yana kiranta lambar 080, 081, I mean, 6806 8001, 081 6806 8001. Dan Allah dan Annabi mata sai ku kiyaye da wannan lambar. Yana kiran ku yana ce muku shine ni, kuma yana muku WhatsApp call, ko ya kira ki video call yana cikin duhu ya ce miki ba zai miki magana ba saboda Maimuna tana kallon sa. To Maimuna bata ma san da wannan abun ba, kuma ni bana irin wannan abun cikin dare, bana irin wannan rayuwar, bana irin wannan rayuwar da rana, ba kuma na yin ta da safe. Kuma ni ba zan kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicin ta ba. Wannan abin da yake yi shi yana ganin shi ne daidai. Idan halinsa ne sai mu ce Allah ya shirye shi, idan kuma ba halinsa ba ne Allah ya fi mu sanin yadda zai yi da shi. Idan tunaninsa ya wulaƙanta wani, dama ko sharri kake yi wa wani ko zagin wani kake yi akan wani abu da yake yi, za ka tsinci kanka a cikin wannan abin da yake yi kafin ka mutu. Wannan alkawarin Ubangiji ne. Sannan idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba, kuma albarkacin Annabi da Alkur'ani ni ba zan tozarta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na zan mutu ina ganin mutuncin wani, wani yana ganin mutunci na. To mata ku kiyaye da wannan lambar kamar yadda na gaya muku, zan ƙara gaya muku ita 081 68068001. Idan mutumin nan ya ƙara kiran ku video call da daddare kuka ɗauka kuka ce masa, kuka amsa masa azinni ne, to kun yaudari kanku da kanku. Ni ba haka nake ba, lamba ta ba kowa ma ya san lamba ta ba, ba kowa ma ya san lamba ta ba ne. Ni waya ma bata damen ba, wanda ma ya san lamba ta ko yanzu ya kira ni zai ji ta forwarding. Yau kwana 4 ko 5 tana haka ban cire ba, saboda abubuwan da suke kaina sun fi ƙarfin tsaya ina ta waya. Kuma idan har zan tsaya ina magana, in dai har dan in kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicinta na nemi ɗaukaka Allah ya bani, to Allah ya ƙwace ɗaukakan nan. Shi da ya ga zai iya yin haka ya je, in halinsa ne Allah ya shirya shi, in ba zai shiryu ba Allah ya san ta inda zai biye mana maganinsa. Sannan ku kiyaye da ita wannan lambar, kar ya ƙara kiran ku ya ce muku ni ne. Idan na yi posting yau na hoto, yau ina yin sa yanzu zai je ya ɗauke shi, zai je ya saka ita tura wa mata iya cewa shi ne ni, shi ne ni, shi ne ni. Na yi duk iya bakin ƙoƙarin da zan masa, na ce ya daina, ya ƙi ya daina. Duk wani hanya da zan bi in same shi ya yi blocking, ya rufe lambar kwata-kwata ma da zan bi in iya samun sa, balle in kuma tattauna maganar da shi. To saboda haka mata sai a kiyaye, mata a kiyaye, mata mutane na a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kimar mu da darajar mu. Allah Ubangiji ya kare mu ku, ya bar mun ku da rai da lafiya, ku shekara cikin jin daɗi kuma in same ku dan gaɗaɗau. Saboda haka assalamu alaikum, Ado Isa Gwanja har kullum.
Shi ko Nasiru Horo ɗan mama a karo na farko ya fito ya caccaki Ali Artwork kan wannan dambarwa da ke tsakaninsa da Adam A. Zango, inda ya kira Ali Artwork ɗin da butulu, kasancewarsa shi da Ali tsofaffin yaran Adam A. Zango ne na gaba-gaba. Amma a ƙarshe lamarin ya kai ga yana maganganu a kafafen sada zumunta kan mai gidan nasu. Ga dai abin da Nasiru Horo ya ce.
Assalamu alaikum.
Sunana Muhammad Nasir, wanda aka fi sani da Horo ɗan mama mai Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaron Adam A. Zango, amanar Adam A. Zango, ɗan amana sai ɗan amana. Ban so zan yi magana ba, magana ce ta kama dole ne, saboda na fuskanci wannan rayuwar mutum yanzu ko uwarsa kake goyawa, to wata ran sai ya ce me ka taɓa min, me ka min. A gaskiya abin ya bani mamaki Al'atuwa, saboda duk wanda zai faɗa halinka Al'atuwa bayana ne yake, ni Horo ɗan mama, domin da ni da kai mai gidanmu ne, Adam A. Zango mai gidanmu ne. Kuma a wannan rayuwar idan dai ba mu shi masa albarka ba, mu ce mun gode, mu ba za mu fito mu yi ƙoƙarin yaya za mu ɓata shi ba, ko ko yaya za mu tozarta shi. Idan Allah bai tozarta ka ba, babu wanda ya isa ya tozarta ka a rayuwa. To har ga Allah Al'atuwa, ina kallo ina abubuwa ina dariya, abin naka iya shige gona da iri. Gaskiya ka cika butulu, ka yi butulci. Akwai abubuwan da ba zan faɗa ba wanda idan na tattauna wanda ka sani na sani, wanda sauran yaran Adamu sun sani, saboda kaf a yaran Adam A. Zango daga ni sai kai ya ba mu ɗaki a cikin gidan matansa muke kwana, mu tashi da shi mu kwana da shi. Kai ya sha mana abubuwa wanda sai na tsaya na zayyana ba, duk mai hankali zai kula, kai ma ka sani kuma. Amma kuma ya kasance duk wani rashin kunya ka idan ka taru ba wanda kake ƙoƙarin ka ba butulci sai Adam A. Zango. Mai yama ne, mai ya tare ma, mai ya tare ma, ko kuma ka ji ya taɓa ya gasa baka ka. Ni ba abin da ya ban mamaki ma sai da na ga page ɗinka da ka ɗora wani hoto kun gaisa da shi, wai kake cewa kun san wannan ni da shi karta me karta san kar ai karta san kar mutumin da ya ɗau leshi ya ce gashi ka kaiwa mahaifiyarka babarka, ƙarshe ka yadda leshin a bayan ɗaki. Ƙarshe da abin ya dame ni sai ni na zo na gaya masa, ya kira ka ya rufe kai ke ta ma faɗa abin da kai baka dace ba. Wannan rayuwa kuma banda dai wannan duk ba wai to abu wasu abubuwan ba za a tona ba dai, amma har ga Allah Al'atuwa ka san me kake yi. Har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah butuli ne kai wallahi, dan shegiya ne kai, har ga Allah ka ban mamaki wallahi. In ba dan shegiya ba me ga muka kana faɗa irin wannan maganganu? Wannan ba rayuwa ba ne fa. Kai ka san waye kai waye ne, kuma ka san wace ce Ummi Rahab a wajen Adam A. Zango, tun da gida ɗaya muke daga mu har kai har ita. To in ba a shi masa albarka a wannan lamarin ba, wallahi ba wanda ba ɗan tsinanne da zai fito ya zage shi. To gaskiya a ringa rufawa, a ringa sayawa, saboda bakin mu ya fara ballewa akwai abubuwan da muka faɗa ba daɗi zai yi ba. Da Allah ya stop, da Allah daga nan stop da Allah.